Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 53. Idanun sai ya ɗan limshi tare da sanya hannunsa ya ɗan shafi kanta. Cikin maganar kuraman sai mata alama da cewa ta nutsu ta kwanta ta yi bacci. Madadin ta kwanta ɗin sai kawai ta faɗa jikin shi ta rungume shi tsam kamar mai tsoron kada a ƙwace mata shi. Shiru ya tare da limshe idanun shi. Allah ya sani shi dai fatan shi da burin shi ya zama adali a gare su baki ɗayan su. Dan haka ya ɗan fara bubbuga bayanta. Jin tana sauke ajiyar zuciya ne yasa ya kwantar da ita, sannan ya mata alamun ina Adil. Muryar tana rawa ta ce masa yana cikin gida. Jin haka yasa ya ce to bari ya je ya karɓo mata shi. Kai tsaye faɗin Ummi ne fadan karɓo Adil. Ko da ya je kuwa ya samu sun shiga. Kofar Ummi ya kwankwasa, tana fitowa ta ce, "Lafiya ko Saifuddin?" Kan sai jinjina cikin body language ɗinsa ya mata alama kan cewa Adil ya zo ɗauka. Da ɗan mamaki Ummi ta ce, "Ai Adil baya nan, ka duba wajen mamansa baya can?" Kan sai jinjina alamar i. Hayatuddin da ke cikin ɗakinsa ne leko domin ya ji suna zancen. Duban Hamma nasa yi tare da cewa, "Adil fa yana wajen Adda Zaliha." Kan sai jinjina sannan ya juya bar faɗin. Kai tsaye ɓangaren Zaliha ne fa, cikin nutsuwa ya shigo cikin falon nata da ke ta tashin kamshi. Komai da ke cikin falon tsaf yake, banda kuma ƙarar AC ba abin da ke tashi a cikin falon. Cikin nutsuwa yake tura wheelchair ɗinsa ya ƙarasa bakin ƙofar bedroom ɗinta. A can cikin ɗakin kuwa, ganin Adil ya bacci ne yasa Zaliha ta rage kayan jikinta ta shiga toilet. Wanka ta tare da shafa wani irin fitinannen turare a jikinta, wanda yake musamman dama na jiki ne, idan an yi wanka kuma ake shafawa. Wata fingil ɗin rigar bacci ta saka wanda ko cinyoyinta bata gama rufewa ba. Kasancewar rigar baƙa ce yasa farfata ta bayyana ras cikin huji-hujin gaban rigar. Yayin da dogon gashin kanta wanda ya jike da ruwa ya kwanta lub akan bayanta da kuma wuyanta. Tawul ɗin da ta cire ne ta maida cikin bathroom, cikin nutsuwa ta fito daga toilet ɗin, yayin da jikinta ke fidda siritaccen ƙamshi. Shi kuwa Saifuddin a hankali ya ɗora hannunsa akan cikin handle ɗin ƙofar tare da murzawa, take ƙofar ta buɗe. Cikin yanayinsa na nutsuwa ya tura kansa cikin ɗakin. Daidai lokacin Gwazaliya na tsaye a gaban gado, gaba ɗaya rigar ta lafe daga jikinta, har hakan ya sa gadon bayanta ya bayyana. Ƙoƙarin tattare gashin kanta take da niyyar tufke shi daga bajewa da yake yi a bayanta. Jin motsin mutum a bayanta ya sa ta juyo a matuƙar razani. Da sauri ta saki gashin, kana jiki na rawa ta zauna a bakin gadon yayin da Adil ke bayanta. Shi kuwa Saifuddin kawai da idon shi daga kanta, yana mai jin da zuciyar shi ke lugude tara tara. A hankali yake sarrafa keken nashi har isa gaba da ita. Ita Gwazaliya sai mammatse cinyoyinta take da sa hannu tana jawo rigar, waya nufin ta rufe mata cinyoyinta. Yayin da jan da take yi kuma yasa gaba ɗaya hannayen rigar suka ɗan buɗe, haka yasa rigar ta zama har rabin ƙirjinta na waje. Ganin ya iso gaba da ita ne yasa ta yi ƙasa da kanta. Idanunta kwana kan fararen ƙafafun shi da gargasa suka yi musu ƙawanya. Shi ko Saifuddin gane da ta sunkuyar da kanta ne yasa shi ya ɗago kai ya kalli sumanta. Wata irin mayatacce ajiye zuciya ya sauke da ƙarfi. Ganin gaba ɗaya sura ƙirjinta a bayyane. Wani irin maganaɗisin mayan ƙarfe ne ke fusgar jiki da zuciyar shi. A hankali ya sarrafa keken shi ya ƙara matso ta da niyyar sa hannu ya ɗauki Adil da ke ta baccinsa. Ita kuwa ya gani ne matso ta yi masifa firgita ta. Gaba ɗaya tsoron shi ya rufe ta. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga jikinta ya ɗauki ɓari kamar mazari. Gani yadda jikinta ke karkarwa ya sa shi mai da hankalin shi kanta. Shiru yana nazartar yanayinta. A fili yake ganin tsananin tsoron shi da ya ziyarce ta. Fuskantar ta yi da kyau, cikin tsare gidan sama da ƙasa ya sa hannu daidai saitin ƙirjinta da yake a bayyane. Bata san a ganin son kare cinyoyinta ta fito da rabin ƙirjin nata ba. Yatsun shi biyu sa ya kamo bakin rigar, wanda hakan ya tsananta barin da jikin Zaliha ke yi. Cikin sanyi da tsoro ta ɗan ɗago kanta wanda tuni idanunta sun ciccika da hawaye. Raurautu da idanun sai ga hawaye na shatata. Sosai ta bashi dariya, a ce mutum tsoro kamar farar kura. Ko da can da take da tsiwa ma matsoraciya ce, bari yanzu da duk ta sauya. Murmushi a zuciyarsa, kana a fili kuma ido ya jujjuya mata, alamun gyara miki rigar zan yi. Buɗe wuyar rigar tare da sa hannun shi ɗaya cikin rigar breast ɗin na hannun hagu, ya sa hannun shi ya rimtse. Wani irin tsalle mai haɗe da zabura Zaliha ta yi, kana ta zazzaro idanunta, kaf ta fiddo su waje. Yunkurawa ta yi da niyyar za ta yi tsalle ta koma ƙarshen gadon, sai kuma ta ji ya fusgo ta ta faɗa kan shi ta baya. Wata zazzafa ajiye zuciya ya fusga da azabar ƙarfi, hannu ɗaya sa ya zagayo cikinta, kana ya ɗora haɓashi akan kafaɗarta, hancinsa ya manna da wuyanta. Cikin sanyi kuma mai da hannun shi cikin rigar tata, wani irin rawa da mazari jikinsa ya fara a tare. Wani irin karkarwa jikin Zaliha ke yi tamkar mazari, rantsa idanun ta da azabar ƙarfi, jin yadda ya cika hannun shi da cabulanta. Shi ko Saifuddin tagwayen ajiye zuciya ‘yan uku yake saukewa. Rigar ta ta gyara mata yadda suka yi cif da kokon da aka yi a cikin rigar. Jinya kuma mai da hannun shi kan breast ɗinta na dama ya sa ta saka hannu ta kama hannun shi, tana mai jujjuya mishi kai. Bai ma ta kanta ba sai da ya gyara zaman rigar. Yatsun shi biyu ya haɗe ya ɗan murza bakin caɓullan nata, sannan ya janye hannun shi daga cikin rigar. Ai tamkar ta samu tsira daga gaban damisa ne haka ta koma lungun gadon. Shi ko baki ya taɓe tare da sa hannu ya ɗauki Adil, kana ya juya ya fita. Kai tsaye cikin falon shi ya bi, ya bulla ta falon Amina, bedroom ɗinta ya wuce. Yadda ya bar ta haka ya same ta, har yanzu kuka take yi. Kusa da ita ya zo ya kwantar da Adil, kana ya sa hannu shafa fuskar ta. Ita kuwa Amina jin bakon kamshi a jikinsa ne ya sa ta rintsa idanunta, kana ta tashi zaune tana jifansa da wani irin kallo mai ɗauke da ma'anoni da yawa. Ji ta ranta ya ƙara matuƙar ɓaci, kirjinta kuwa haƙuna yake mata saboda tsabar kishinsa da take. Menene ma'anar wannan kamshin da yake? Wato hakan na nuni da cewa ya zo ya nuna mata alamun da za ta gane cewa ya je ɗakin Zaliha? Wani irin haushinsa ne ta ji ya kama ta, take ta jiranta ya ci gaba da tafasa. Dan kankance idanun ta tana bin sa da wani irin kallo mai cike da so daga gaurayen kishi. Wannan hakan ya sa yanayin zafin kishin ta ya kasa buya akan fuskarta. Ganin irin kallon da take masa ne ya sa shi ya kura mata ido cike da dan mamaki. Dan zallar ɓacin rai da kuma kishi yake gani a cikin ƙwayar idanunta.
A hankali ya ɗan turo wheelchair ɗinsa kusa da ita tare da kai hannunsa zai taɓa ta. A fusace ta ɗaga masa hannu cikin wutar kishi da ke cinta ta ce, "Dan Allah kada ka taɓa ni, bana so. Ka je kawai ka koma can inda ka fito. Ka je can ka taɓa ta tunda dama haka kake so kuma ka zaɓa." Ta ƙara magana tare da ƙara sautin kukanta wanda ke ɗauke da tsananin takaici da kuma azababban kishi. Shiru ya cike da mamaki ya zuba mata kyawawan idanunsa. Sosai yake nazartar ta, wuta wuta haka yake ganin kishi a cikin ƙwayar idanunta. Boye ajiye zuciya ya sauke ba tare da tunanin kuma bai sake tura wheelchair ɗinsa ya nufo gare ta. A sansa shine ya ɗan kwantar mata da hankali sannan kuma ya rarrashe ta. Ganin haka yasa cikin matsanancin kishi ta ce, "Na ce maka kada ka taɓa ni sannan kuma kada ka matso kusa da ni. Ka fita min daga ɗaki kawai. Dama yaro na ne kuma ka kawo min, saboda haka ka fita min daga ɗaki. Ka je can inda idan ka shiga kake jimawa, ka koma can ka ci gaba da jimawarka." Ta faɗa haka cikin kishin da ya rufe mata ido. Har a cikin ranta ƙuna take ji. Kishin Saifuddin ɗin da kuma haushin Zaliha da take ji suna neman tarwatsa mata zuciya. Ta mance ma yau ranar Zaliha ce, sai take jin kamar girkin da ya kai mata. Abin ko baya rasa nasaba da sabo da ita kaɗai gare shi, duk da ta san yana da wata matar, amma yanzu take kamar ita yi wa kishiya. Ganin yadda gaba ɗaya idanunta suka rufe ya sa shi girgiza kansa. Tabbas ya san yanzu idanunta sun rufe, ba za ta taɓa fahimtar komai ba. Juyawa ya cikin nutsuwa ya fice daga cikin ɗakin, koyowanta bai sake yi ba. Ganin ya fita ne ya sa ta fashewa da sabon kuka tare da faɗawa saman gadon. Haka nan take ji kamar ta yi ta kurma ihu ko za ta samu sauƙin abin da yake zuciyarta. Ya za ta yi da kishin Saifuddin da ke damunta? Ina za ta kai baƙin cikin abin da take ji a kullum a kuma ko da yaushe? A kullum za ta ga Zaliha sai ta ji ta rena kanta. Saifuddin ko kai tsaye ɗakin sa ya wuce, yana shiga ya ɗaga kai ya kalli agogo. Ganin ƙarfe 12 da minti 10 na dare ne ya sa shi ɗan zaro idanunsa, dan ya shiga ɗakin Zaliha ne tun 11 amma sai 12 ya fito. Kwata-kwata bai san ya ɗauki lokaci a cikin ɗakin har haka ba. A hankali ya ƙarasa tare da rage hasken wutar ɗakin. Kan haɗaɗɗen makikin gadonsa ya kwanta, kana ya ja blanket ya rufe jikinsa. Wata irin sassan ya ajiye zuciya ya sauke tare da limshe idanunsa. Sosai yake mamakin muɗin da ya ga Amina a ciki, san bai taɓa ɗaukar zafin kishin ta har ya kai haka ba. Har yanzu yana mamaki don kwata-kwata bai ga dalilin da zai sa ta ɗauki zafin kishi ta sanya a ranta ba. A ganinsa bai kamata ma ta yi kishi da Zaliha ba, don idan da za ta lura Zaliha ba wani damuwa ta yi da shi ba. Ko bayan haka ma ba ta nuna kishi a kansa. Amma ya lura gaba ɗaya tun da Zaliha ta dawo gidan nan Amina ta tashi hankalinta. Allah ma ya san zuciyarsa, shi adalci kawai yake sanya kamanta a tsakaninsu. Ba shi da niyyar tauye haƙƙin kowa a cikinsu, domin kowace da matsayinta a ranshi da zuciyar shi da rayuwar shi. Dan sake limshe idanunsa yayi a hankali, yanayinsa da Zaliha ya dawo masa. Lokaci guda ya ji wani irin kasala ya saukan masa. Take ji tsikar jikinsa na zubawa, ga kuma wani irin fitinannen filin da ke neman hautsina mai tunani. Tunawa da taushin breast ɗinta da ya ji a tafin hannunsa ne ya sa shi ya ji gaba ɗaya jijiyoyin jikinsa na miƙewa. Harshen shi ya sa ya ɗan lashe kyakkyawan labbansa, cikin ransa ya ce, yanayin ta, fushinta, kukanta, tsoronta, da ma duk wani yanayi da take ciki kyau yake mata. Tunawa da irin yadda take kikkifta idanu ya sa shi sakin wani irin killer smile cikin zuciyarsa ya ce, baki kam akwai shi cakwai-cakwai amma sai shegen tsoro kamar farar kura. Sai gyara kwance shi tare da kai hannu ya ɗan dafe saman mararsa da kuma manhole ɗinsa da ke faman harbawa. Tunanin Zaliha kaɗai ya birkita masa lissafi. Gefe guda kuwa ga kyakkyawan saman breast ɗinta da ke ta faman yi masa gizo a cikin idanunsa, wanda ya sa ya ji duk yayi weak. Bangaren Zaliha kuwa, Saifuddin na fita ta sake haihuwa can saman gado ta takure tare da matse jikinta waje ɗaya. So sai wani irin tsoro ya shige ta, musamman ma akan abin da ya mata yanzu. Tana abin da ya sa ta ci gaba ɗaya tsika jikinta na tashi, tana jin wani iri a jikinta. Blanket ta ja ta rufe jikinta tare da turo ɗan ƙaramin bakin ta gaba. Cikin sakalci haɗi da zallar shagwaba kamar yana gabanta ta ce, "Allah sai ya saka min, wai har zai gyara min wayar riga na sai ka ce shi ya saka min rigar ko an ce masa ni ai yarinya ce da sai an gyara min rigata." Ta faɗi magana tana mai sake naɗewa a cikin bargon nata. Zuciyarta cike take da fargaba kada ya kuma dawowa. Gashi ba ta da kiɗin ɗakin ta balle ta rufe. A haka dai a takwar bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Bangaren Amina kuwa kuka ta yi sosai, duk wanda ta so bacci ya ɗauke ta abin ya ci tara dan zuciyarta ta fasa take. Bakin ciki da kishi sun hana ta sakat, ga kuma wani sabon kuncin rai da ta samu kanta a ciki. Musamman ma da tana da irin jimawa da Saifuddin din ya a nan ɗakin Zaliha. Ta san cewa yana ɗakin Zaliha ne saboda ta kira Hayatuddin ne kan cewa ya kawo mata Adil. Sai yake shaida mata cewa Adil ɗin na wajen Zaliha, kuma Saifuddin ya tafi zai ɗauko shi. Wannan abu shi ya sanya ta ji ta tsani komai. Take wani irin zargi ya ɗarsa a cikin ranta. Zuciyarta ke taraya mata abubuwa, musamman akan jimawar da Saifuddin ɗin ya yi a ɗakin Zaliha. Gashi wani ƙarin haushin shine kwaso kamshin Zalihan da ya kawo mata ɗakin ta. Haka ta dinga juyi tana sambatun bakin ciki da kishi akan Zaliha. Daga ƙarshe ma ganin baccin ba zai ɗauke ta ba saboda tunanin kishin da ke damunta, ya sa ta tashi ta zauna. Sake saka sabon kuka ta sai ka ce mai aljanu. Can kuma ta miƙe ta je ta yi alwala, ta zo ta yi tana filfili tana ta addu'o'in Allah ya sassauta mata zafin kishi. Kuma alhamdulillah ta ɗan ji sanyi. Washe gari, kiran sallar asuban farko ne ya sauka a cikin kunnuwanta. Azabar ta farka tana mai kankame jikinta, dan dama baccin nata a tsorace ta yi shi. A hankali ta zuro kyawawan kafafunta ƙasa bayan ta yi addu'ar tashi daga bacci. Kai tsaye toilet ta wuce, ruwan zafi ta haɗa ta yi wanka tare da ɗauro alwala, ta zo ta tada sallah. Sai da ta yi raka a tanar fijir sannan ta yi sallar asuba. Ko da ta ita azkar ta yi sannan ta ɗan taɓa karatun Alƙur'ani. Tana kai ƙarshe ko miƙewa ta yi, wani ɗan ƙaramin bel ne ta yane kanta da shi sannan ta fesa turaren ta mai daɗin ƙamshi. Wayarta ta ɗauka sannan ta nufa hanyar fita daga cikin ɗakin cikin nutsuwa ta murɗa handle ɗin ƙofar ta fice. Kanta tsaye sashin Ummi ta nufa, ba kowa a falon. Hakan yasa ta nufi ɗakin Ummi kai tsaye. Tana knocking ko aka bata izinin shigowa, murɗa handle ɗin ƙofar ta ta shiga. A nan kan sallah ta samu Ummi na jan tasbih, durƙusawa ta ta gaishe ta cikin girmamawa, fuska sake Ummi ta amsa.
Bata wani jima ɗakin ba ta miƙe, kai tsaye ɗakin Gwaggo da ta shiga. Dan ta iske Gwaggo da ita ma na jan cazbi, cikin girmamawa ta gaishe da Gwaggo Dadan. Haka Gwaggo da ta amsa mata cikin kulawa da sakin fuska. Ko da ta fito daga ɗakin Gwaggo Dadan, a nan falo suka haɗu da Raliya. Bayan su gaisa ne suka nufi kicin saboda ɗora breakfast. Raliya ce ke fere dankali, ita ko Zaliya farfesu take haɗawa. Aikin suke cikin nutsuwa suna ɗan taɓa hirarsu. Ko da Ummi ta fito falo, ganin sa a kicin suna aiki sa ta yi murmushi. Nan kan kujera ta zauna tare da mai da hankalin daga TV, inda take kallon Sunna TV. Saifuddin ko tun da ya tashi da asuba ya wuce masallaci, bai dawo ba sai yanzu. Ta fuska ya tuddin na riƙe masa saman kekensa, sai zuba yake na ba su labarai kala-kala, a haka suka karaso falon Ummi. Ummi na ganin saka ta saki murmushi, har cikin ranta tana godewa Allah da ya haɗa mata kan 'ya'yanta. Kana ya sanya musu soyayyar juna a zukatansu. Wannan haɗin kan nasu shine matakin nasarar rayuwarta. Karasuwa gaban ta Saifuddin yi cikin body language ɗinsa ya gaishe ta, amsa masa tai tana murmushi. Hayatuddin ne ya zo ya zauna a kusa da ita, cikin kulawa ya kamo hannunta ya ce, "Ummi, kin san me?" Duban sa Ummi ta da kyau, dan duk a tunaninta magana mai muhimmanci ce, cikin nutsuwa ta ce, "A'a, sai ka faɗa." Pink ɗin labban da suke shige da naman sai lashe tare da cewa, "Wallahi Ummi, kamshin girki nake ji tun kan mu shigo cikin falon nan. Tun daga gate, tuni na rasa ina kamshin yake fitowa." Ya kare magana na dan kallon ƙofar kicin ɗin. Murmushi ta tare da cewa, "Aikin kenan. To Saraliya ne suke dafa breakfast." Murmushi tare da lashe bakinsa dan dama yunwa yake ji. Daidai lokacin ko Zaliya ta fito daga kicin ɗin, hannunta ɗauke da food flask. Sai fidin limshi kyawun idanunsa da suka sauka akan ta yi. Sosai ta yi masa kyau cikin wata jariga da ta sanya kamar wata sarauniya. Raliya ce ta fito da sauran kayan abincin da suka girka, nan suka shiga jerawa akan dining table. Amina ce ta shigo cikin falon, Adalin kuma akan kafaɗarta. Sanye take da uniform ɗinta na aiki, ta yi kyau sosai cikin shigar nasu. Ƙarasuwa cikin falon ta tare da durƙusawa ta gaida Ummi. Cikin kulawa Ummi ta amsa tare da tsare Aminan da ido. Hankalinta a tashi ta ce, "Subhanallahi, Amina, me yasa idanunki haka na ga sun yi ja?" Dan sadda kai ƙasa Amina ta yi, murya dan sanye ta ce, "Babu komai Ummi, kawai dai mura ce ke damuna. Jiya kusan kwana ne ban yi bacci ba saboda tari da atishawa." Kai Ummi ta girgiza cikin tausayawa haɗi da kulawa ta ce, "Allah sarki, sannu, ki sha magani kuwa?" Kai ta jinjina alamar eh. Hayatuddin ne ce, "Ayya, Anta Amina, sannu ko?" Dan murmushi ta masa tare da jinjina kanta. Saifuddin ko idanu ya zuba mata yana mai mamakin ƙaryar da ta zabga. Yanayin yanda ya ga fuskar ta ya sa shi gane cewa kwana ta yi ba ta yi bacci ba. Shi kam ya rasa irin kishin Amina. Dan kishi ne da take yin sa babu wani dalili. Zaliya da ke tsaye nan kan dining area, jin cewa Amina ba ta da lafiya ya sa ta ɗan ɗago kanta cikin sakin fuska ta ce, "Umma Adal, barka da safiya, ya jikin?" Jimriyar Zaliya ya sa ta ɗago kai ta kallin da Jimriyar Zaliya na fitowa. Wani irin bugawa ƙirjin ta yi, take ta ji wani irin masifaffen kishi ya sake rufe ta. Musamman ma gani yadda Zaliya ta yi kyau cikin doguwar rigar jikinta. Haushi da takaicin Zaliya ne suka tarniƙe mata zuciya. Gurin kada su Ummi zargi wani abu ya sa ta ɗan danne zuciyarta. Murmushin yaƙi wanda ya fi kuka ciwo ta saki, can ƙasan maƙoshi ta ce, "Yau barka, jiki alhamdulillah." Kai Zaliya ta jinjina cikin sanyin da ya dawo ɗabi'arta ta ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi." Kasa amsa mata dai don ko wani abu ne ya zo mata tsaye a cikin rai. Jimriyar Zaliya cikin kunnuwan ta ya sa ta ji kamar ta kurma ihu. Ƙasa ƙasa ta watsa wa Zaliya rara cikin zuciyarta ta ce, "Shegen iya yi, kuma menene, ai duk sanadin ki na samu kaina a haka. Wallahi da a ce ina da yadda zan yi sai fitin ya daina ganin ki a cikin gidan nan da na yi. Lokacin da baki na ai hankali na a kwance yake. Yanzu kuma da dawo ki da shege fuskar ki kamar mai ya kin wargaza min nutsuwata." Ta kare magana tana saka wa Zaliya harara ƙasa ƙasa. Ummi ko ganin su Zaliya sun gama shirya breakfast din ne yasa ta ce dukkan su tashi su je su ci abincin. A nan kan dining suka zauna, yau ma kamar kullum Zaliya ce ta yi serving ɗinsu, inda take komai nata a cikin nutsuwa. Saifuddin ko gaba ɗaya yawa kasa ɗauke idanunsa akan matar tasa Zaliha, ta yi matuƙar kyau ga fresh skin ɗin da ke ta shining. Amina ko tausayin ta yake ji, da yana da hali da yayi mata wannan kishin ta huta. A hankali yake tona abincin bakin sa yana wani irin lumshe ido. Sosai yake jin daɗin abincin Zalihan, dan zai iya cewa a gidan nan bayan Aminsa babu wanda zai kai Zaliha iya girki. Duk da ya san Amina ma ba ta hayar baya bace. Amina ko gaba ɗaya ko daɗin abincin ba ta ji a bakin ta, cucusawa kawai take. Kuma baya yi mata daɗi saboda zafin kishin da ta saka wa kanta. Dan ɗagowa ta kalli gefen Saifuddin, dan tunda suka zauna bata ɗago kai ta kalle shi ba, kasancewa har yanzu fushi take da shi. Gani yadda yake saki murmushi da kuma yadda yake kallon Zalihan wanda take tauna abincin bakin cikin nutsuwa, yasa ta ji gaba ɗaya ranta ya ɓaci. Wani irin makaki ne ya zo makoshinta, hakan ya sa bata san lokacin da ta kware ba, take ko ta soma tari. Kumburarrun idanuwan da suka kaɗa suka yi ja. Hankalin Ummi a tashi ta ce, "Subhanallah, Amina tarin ne?" Kai ta jinjina alamar eh, tana mai riƙe kirjinta da ke mata zafi. Saifuddin ku hannunsa ya sa yana ɗan bubbuga bayan ta cikin kulawa. Zaliha da Raliya ku a tare suka haɗa baki wajen cewa sannu. Kasa amsa musu ta yi saboda matsanancin kishi da kuma ɓacin ran da ke cinta. Hayatuddin cikin kulawa ya ce, "Ayya, Anta Amina, sannu, ki sha ruwa kin ji?" Ya faɗi magana yana miƙo mata gorar ruwan faro mai sanyi. Ba musu ta amsa ta sha, sai da ta sha sosai kafin ta kifa kanta a jikin dining ɗin tana mai da numfashi. A hankali Saifuddin ya ajiye spoon ɗin da ke hannunsa tare da ɗan jan kujerarsa baya. Ƙoƙarin barin dining ɗin yake Ummi ta ce, "Ina kuma za ka ana tsaka da cin abinci?" Dan shagwaɓe fuska ya tare sanya hannu shafi lafaffen cikinsa alamar ya ƙoshi. Kai kawai Ummi ta girgiza tare da mai da hankali ta cigaba da cin abincinta. Shi ko Saifuddin kai tsaye fice daga cikin falon. Ko da ya fita compound ɗin gidan na inda mota Amina take yana ba. Yana zuwa ko ya sa abu ta rufe motar ba. Buɗe murfin motar ya shiga, a nan ɓangaren mai zaman banza ya zauna, tare da jawo ƙofar motar ya rufe.
Amina ko jin ta so mu dawowa cikin hayyacin ta yasa ta miƙewa tsam dan ba ta jin za a iya ƙare cin abincin da ita. Tsayuwar ta a wajen ku daidai yake da hawan jini ya kama ta. Ummi ta sai ta dawo tare dan sa hannu ta ja kuma tun Adil da ke jikin Ummi. Dan idan za a ci abinci kullum Ummi ke karɓa Adil din ta dora su akan cinyarta. A dawo lafiya Ummi ta yi mata, haka masu Zaliha. Albarkacin Ummin ya sa ta amsa musu fuska a sake. Jakarta ta ɗauka sannan ta fice daga cikin falon. Su ko ci gaba suka yi da cin abincinsu. Haka ta fito compound ɗin gidan san fuskar ta babu alamar walwala. Kai tsaye wajen motar ta ta nufa. Tana zuwa ko ta buɗe ta shiga. Ƙoƙarin ajiye jaka hannun take idan da suka sauka akan Saifuddin, wanda ya zuba mata kyawun idanunsa wanda ke tafiyar da duk wani tunaninta. Sosai ta dan tsorata da ganinsa, amma tana wa ciwo fushi take da shi, yasa ta shiga ta take tare da kawar da kanta gefe. Can kasan makoshinta ta ce, "Lafiya?" Gana abin da ta ce ya sa shi girgiza kansa, kana ya gyara zaman shi da kyau yadda za su fuskanci juna. Duban ta da kyau cikin body language ɗinsa ya ce, sake haɗe fuska ta tare da ɗan ɗora hannunta akan stiyarin motar. Ganin sa kusa da ita da kuma tunawa da irin kallon da yake jifan Zaliha ɗazu da ta yi, yasa ta ci gaba ɗaya mahaushinsa take ji. Ganin haka yasa shi rantsa idanunsa tare da kamo hannunta ya rantse shi a cikin nashi hannayen. San bai san menene damuwar mata ba, akan Amina ko baya so a ce ya sani. Kwata-kwata baya ƙauna abin da zai kawo masa matsala a rayuwarsa. Tabbas ya fahimci cewa tunanin Amina ƙarami ne, dole sai ya nusar da ita kuma ya bi da ita a hankali, ya san za ta gane ta kuma fahimce shi. Gyara zaman sa a kasalance cikin body language ɗinsa ya ce, "A zamana da ke ina iya ƙoƙari na wajen ganin na sauƙi haƙƙin da ke kaina. Ban sani ba Amina, ban san me kike fushi ba. Ban san me na miki ba. Ban kuma san dalilin da yasa kika ɗauki kishi mai zafi har haka ba. A zamana da ke bana cutar da ke ba kuma na musguna miki. Kin sani na sani Zaliha matata ce kamar yadda ke ma kike matata. To menene aibu dan na shiga wajen ta na jima? Kada ki manta ba haƙƙin ki na ɗauka na kai mata ba, saboda ba ranar girkin ki ba ne nata ne. Ashe kinan ban yaka na cutar da ke ba. Me yasa dole kike son saware da zuciyarki damuwa? Ko kusa bana son Ummi ta zarge ni da rashin yi muku adalci gobe. Bana kuma fatan ranar da zan yi rashin adalci a tsakaninku. Amma sai dai na ga kamar hakurin ki na neman gazawa. A kullum ƙoƙarin bayyana da kishin ki a fili kike. Me yasa Amina? Me yasa ba za ki daure zuciyarki ba? Tun jiya ki fushi da ni ba tare da wani dalili ba. Me ne miki? Faɗa min ina jin ki, laifin me ne miki?" Gaba ɗaya jikinta ne ya sanyi, hakan yasa ta sadda kanta ƙasa. Lokaci guda ko sai ga hawaye sun kwaranyo daga cikin idanuwanta. Tabbas ita kanta ta sani fushin da take da shi ba shi da dalili, saboda ba laifi ya mata ba, bai kyare ta ba, bai kuma zage ta ba. Babu abin da ya mata, asali ma ya ninka kulawar shi akan ta ne. Ita kanta ta san baya son damuwarta, kawai dai zallar kishi ne ke ɗawainiya da ita, har yasa take ganin kamar yayi mata rashin adalci. Dago kanta da idanunta wanda suka yi luhu-luhu cikin sanyin murya irin ta rashin gaskiya ta ce, "Ka yi haƙuri, ni ma ban san me yasa nake jin hakan ba." Ta ƙara shi magana tare da manna kanta a ƙirjin shi. Idanunsa ya ɗan limshe tare da cije labbansa, a sanye cikin body language ɗinsa ya ce, "Ba na son irin wannan halin. Ina dalilin takura kanki da kika yi? Kin sa kanki cikin kunci, sannan kin kwana kuka kin tashi kuma kina fushi da ni. Bayan ban tauye ɗaya daga cikin haƙoƙinki da ke kaina ba. Ba na son Ummi ta fara tunanin cewa ina tauye miki haƙi. Idan wani abu ne miki ki faɗa min. Kin sa kanki a ɗaki kin kwana kuka saboda kina yarda da abin da zuciyarki da kuma shedan ke raya miki. Sannan sun tambaye kin ce musu mura ke damin ki. Su ma ne da ba za su gane cewa kuka kika yi ba. Ki dubi fuskarki, ki dubi yadda idanunki suka bayyana alamun kuka. Me yasa ba za ki nutsi ki mai da hankalinki ba? Me yasa kike haka?" Hawayen da suka zubo daga cikin idanunta ta sharce, murya na rawa ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri." An sai dan jinjina mata alamar yaji, sannan kuma ta kiyaye, dan abin da ta yi din ya so saransa. Bai kamata a ce tana fushi ba tare da ƙwaƙwaran dalili ba. Allah ma ya sani yana iyaka ƙoƙarin sa wajen ganin bai tauye mata haƙinta ba. Bude murfin mota yayi fice, kai tsaye faɗin sai nufa dan yana so ya je dan huta. Ita ko Amina gaba ɗaya jikinta a mace yake, dan ta san bata da gaskiya. Gefe guda kuma ga wata irin soyayya da take ratsa ta. Ita har ga Allah ta sani Zaliha ba ta yi mata komai ba, kuma ita ma ba wai tsana Zalihan take yi ba, sai dai tana jin kishinta. Haka ta yi mota take a sanye ta fice daga cikin gidan ta tafi. Ta san ta je wurin aiki kawarta Samira za ta ƙara kwantar mata da hankali. Ita kanta ta san Samira kawa ce ta gari. A hankali ya dan buɗe idanun sa wanda suka ɗan yi ja saboda baccin da yi. Wai sai da ke daure akan bedside ya ɗauka. Ganin ƙarfe 12 da kwata ya sa shi tashi zaune. Wheelchair ɗinsa ya jawo tare da hawa kai, kai tsaye toilet ya wuce. Wanka ya fito sanye da rigar wanka a jikinsa. Dan ƙaramin tawul ne a nan sai na tsane gashin kansa. Ko da ya kammala, body lotion mai daɗin ƙamshi ya shafa a jikinsa, wasu riga da wandon shadda gizna ya sanya wanda suka yi masifa yi masa kyau. Tsabi gama shirya kansa tare da fesa turare, wayarsa da kuma laptop ɗinsa ya ɗauka sannan ya fice daga cikin ɗakin. Kai tsaye faɗin Ummi ya nufa, babu kowa a falon Ummi, ko ina shiru. Dan tun 11 ya tudun ya tafi makaranta. Yaliya da Ummi ko kwana ɗakinsa. A falon ya ɗan tsaya, Jimmy ɗan gidan ya san irin wannan lokacin Ummi ma bacci take yi. A hankali ya juya ya fita. A harabar gidan ya ɗan tsaya kamar zai wuce wurin su Sule, sai kuma juya ya nufi side ɗin shi da matan shi. Ƙofar falon Zaliha ya buɗe shiga, a hankali yake sarrafa keken nashi. Shiru falon nata sai sautin AC da kuma karatun Alkur'ani da ta saka wanda yake tashi a hankali. Kamar zai juya ya fita, sai kuma ji zuciyar shi na mishi jagora zuwa cikin ɗakin nata. A hankali tura ƙofar tare da sarrafa keken shi cikin nutsuwa ya isa tsakiyar ɗakin. Ido ya zuba mata gani yadda take kwance rungume da Adil. Idon shi ya rintse tare da fitar sassanyen numfashi a ran shi ya ce, "To wannan kwance a bakin gado, ai juyi ɗaya zaki ke min da yaro ƙasa ki fasa min kanshi." Dan gaba ɗaya ƙarfin kwanciyar nata a bakin gadon ne. Sarrafa keken shi a hankali ya iso bakin gadon. Cikin nutsuwa ya sa hannu ya tallafa Adil tare da ɗauke shi daga kan ƙirjin nata. Ya ɗan ƙofar da ne ya kwantar da Adil ɗin a bayan ta kenan. Cikin bacci ta ji kamar yaron zai faɗo, ba tare ta buɗe ido ba ta yi masa ta rungume shi.
Madadin ta rungumi ɗan sai ta rungumi uba. Da sauri ya kwantar da Adil da ke ta bacci, ido ya ɗan zaro jinya da ta rungume shi gam a cikinta. Alhamdulillah, to ɗan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan. Ina mai baku haƙuri rashin zuwan labari jiya, wanda kamar yadda kuka sani kafin mu je hutu ban jin ƙarfin jikina, wanda kuma na yi yunƙurin yin labarin amma kuma Allah bai bani dama ba. Musamman yadda jikina yake a mace da kuma maganin mura da yake yawan sa na bacci. Da fatan za ku yi min afuwa, kuma alhamdulillah yanzu jiki yayi sauƙi. Na gode da addu'o'inku da fatan alkhairi. Kana zan yi amfani da wannan damar ne godiya ta musamman ga 'yan WhatsApp group na littafin Mai Sanyi Zalla, wanda ashe ni ban da masaniya tun lokacin da ibtila'in nan ya faɗa min na satar kayan aiki da aka yi min. Tun a wannan lokaci suka yi yunƙurin har haɗa ɗan abin da Allah ya hore musu domin su bani gudunmawa don rage min asarar da ne. Allah sarki, ka san iyayen mata da tausayi. Tun daga wannan lokaci suka fara har haɗa abin da ya zo hannunsu, wanda a shekaran jiya Hajiya Shamsiya kan sakali ta kira ni take gaya min shirin da suke. Kana ta turo min abin da suka fara haɗawa da ke hannunsu, wanda ta turo min har ₦20,000. Na matuƙar yin mamaki, na kuma matuƙar jin daɗin abin da suka yi min. Allah ya saka musu da alkhairi. Musamman Hajiya Maryam Hiyana da Hajiya Shamsiya kan sakali da kuma Rahila da kuma wata baiwa Allah wacce Allah bai sana riƙe sunanta ba, wanda aka bayyana min su suka ta faɗi tashi wajen ganin sun haɗa kan matan ƙungiyar sun yi wannan tallafi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya biya su da gidan aljanna. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 54. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.